Ka cire ni a baki.
Don madalla Masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai ji yadda muka karanta muku wasu kanun labarai, inda yau shirin ya karɓi bakoncin shi a Honorable Dr. Talba Hamza, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ƙwararren ɗan siyasa ne mai sharhi da fashin baki akan al'amura na siyasa, wanda a halin yanzu na san yana cikin gidan nan, kawai ƙarasowa cikin ɗakin shirye-shiryen mun zai yi. A kowane lokaci za ku iya ganin mu tare da shi. Dangane da jaridun da muka tattaro kuwa, kun ji mun kakkawo muku wasu manya-manyan labarai da harkoki da dai makamantansu, inda muka kawo muku labarin nan na wato Plateau, dangane da yadda shi shugaban kasa, wato shi shugaban hafsan sojojin Najeriya, ya ziyarci jihar Plateau din bayan kashe-kashen da aka yi, wanda kuma ya yi kira da a zauna lafiya. Hakanan mun ji cewar ita gwamnatin tarayya ta bayyana cewar batun babu wato kamshin gaskiya a cikin hana 'yan Najeriya wato biza zuwa ƙasar Saudiya. Sun ce balma wannan abun, wannan dokar bata ma shafi Najeriya da 'yan Najeriya ba. To wannan kenan. Hakanan kuma mun kawo muku labarin da yake nuna cewar wato a ita hukumar 'yan sandan Najeriya sun yi gamo da sun yi taho mu gama tare da masu yin wato a zanga-zanga a nan birnin tarayya Abuja da Fatakwal da kuma jihar Lagos, inda suka tarwatsa su da barkono mai sa wato hawaye da dai sauransu. Hakanan kuma a jaridar haka mun ƙara rawaito jaridun da mun ƙara rawaito muku wasu labarai da suke nuni da cewar irin kashe-kashen da ya faru a jihar Katsina, wanda ya ciran mutane wato shida, kana aka yi garkuwa da kuma mutum 59. Hakanan jaridar wato Voice of Liberty ta rawaito cewar akalla a in ji shi wato akalla wato watanni 10 da suka wuce an samu raguwar rashin tsaro a Najeriya da kaso 90 cikin 100, in ji mai baiwa shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu. To kun dai ji wannan kenan. Sai kuma tarka-tarka da yake faruwa, inda muka akwai labarin da kuma da Fatima ta ƙara karantawa ha ila yau cewar gwamnoni wato jam'iyyar APC sun ziyarci shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke jihar Kaduna. Hakanan kuma akwai labarin da muka rawaito cewar gwamnoni sun taho wato suna ta shige da fite domin ganin cewar sun wato sun hana wato shugabannin ƙananan hukumomin Najeriya buɗe asusun banki tare da babban bankin ƙasar nan wato CBN. Ga dai labaran nan mun karanto muku su ta kota ina dangane da wasu manyan batutuwa da ake ta gani, inda kuma har zuwa yanzu mun ga wato 'yan majalisu daga can ƙasar Amurka suka yi kira ga shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta mayar da wato dakataccen gwamnan jihar Rivers wato Siminalayi Fubara. Sannan kuma akwai labaran da ake ta ci da ci gaba da yamutsi dangane da wato a turka-turka da yake faruwa tsakanin gwamnan jihar wato Bayelsa tare da wato ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, inda wato kun ga har zuwa yanzu dai a iya cewa Wike bai rabu da shiga wato fitinar wato matsalar da ba tashi ba. Wannan kenan inda ake buƙata a gargaɗe shi. Hakanan kun ji cewar ajiya wato a mazauna yankunan abin shafi Zuba, Kaduna Road, Suleja da su Sabon Wuse sun bayyana takaicinsu dangane da yadda suka tsinci kansu a cunkoson ababen hawa, wanda wasu suka bayyana cewa sun share awanni kusan 5 biyo bayan wato gyaran hanyar da ake yi na wato Abuja zuwa Kaduna. Wannan kenan ya nuna cewar har zuwa yanzu ya kamata al'umma a wato musamman su hukumomi na gudanarwa din su ga cewar sun ɗauki matakin da ya dace na ganin cewar an canza fasalin tsarin wato gudanar da aikin, ko kuma a canza lokuta ya daina haɗuwa da lokutan da ake zuwa aiki da dai makamantansu, ko kuma a ringa aikin daidai, ko kuma dai a buɗe wasu awanni, domin kuwa wasu sun koma gida ne jiya ƙarfe 10, wasu 11, wasu ma 12, wasu ma dai ga sunan sun koma gida ba su samu damar cin abinci da gudanar da su ayyuka ba, sun gaji, sun waye waye, wasu ba su da lafiya ma, duk dai a cunkoson ababen hawa din da dai makamantansu, wanda suke ganin cewa watakila sun yi kuka, inda jaridar ta Daily Trust ne ta rawaito wannan labari din. Har ila yau kuma kun ji cewar ita gwamnatin tarayya ta bayyana irin wato musamman ma shi Malam Nuhu Ribadu, a wata jaridar ta ƙara rawaito cewar shi ma ya bayyana, ya faɗi cewar wato an samu raguwar rashin tsaro a da kashi 90 A cikin 100 a watanni wato 10 da suka gabata. Har ila yau kuma wata jiran ta rawaito dangane da batun magana harka na dalar Amurka, inda har zuwa yanzu dai naira suke ta wato faɗi tashi a tsakanin su da dai sauransu. To Fatima, waɗannan labarai wasu ne na yi mana tsakure dangane da labaran da muka karantowa masu kallon mu, wanda kuma na san cewa da zaran shi bakonmu ya shigo nan ba da jimawa ba, za mu ɗaura tare da shi dangane da wato abin da muka karanta.
Amma ka manta baka ce watan ainihin su matasa sun yi kunnen shegu ba.
Shine na ce 'yan sanda sun yi taho mu gama tare da masu yin zanga-zanga.
Eh, sun yi Amma su kuma da yake matasa, ka san inda matashi yake kan shi na hayaki, ya sun face fa.
Ina ga jaridun
Babu gudu babu ja da baya.
Duk da wato duk da gargaɗin hukumar 'yan sanda, su matasan sun yi kunnen uwar shegu, sun fita yin zanga-zanga, inda suka bayyana wato abubuwan da suke ta buƙata dangane da a kawo, musamman ma ita wannan ƙungiyar Take wato Take It Back, wato ta Omoyele Sowore, wanda shine jagaban tafiyan da dai sauransu. To ina ganin Fatima, idan muka kalli wannan al'amari din, za mu ga cewar ba wani sabon al'amari ba ne yin zanga-zanga, amma me zanga-zangan ke haifarwa?
Shine.
Menene alfanun yin zanga-zanga din?
Babu.
Shin daga lokacin da aka fara demokradiyya a Najeriya zuwa yanzu, duk da zanga-zangan da aka yi ta yi, akwai alfanu? An taba ganin cewar abin ta canza zani? Akwai ganin cewar kwalliya ya biya kuɗin sabulu?
Sabulu.
To za ki ga cewar kawai a zanga-zangan da ni aka yi shi da wayo na kuma aka cimma manufa, aka biya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, shine wannan zanga-zangan 'yan satsin nan wanda aka yi a lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda aka kinga kuma an yi asarar dukiya da rayuka da dai makamantansu, wanda 'yan Najeriya ba za su taɓa manta da wannan zanga-zangar ba.
Zanga-zangan.
To kin gani, sai kuma lokacin shi Abdulwahid Omar, lokacin wani shugaban ƙungiyar kwadago a lokacin Jonathan, da aka yi batun ƙarin man fetur a wancan lokaci, da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da wasu 'yan gwagwarmaya da kungiyoyi daban-daban da suka yi ca akan shi shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a wancan lokaci din kenan. To kin ga duka waɗannan batutuwa ne wanda ake ganin cewar a 'yan Najeriya ya kamata a ce mu yi karatun ta nitsu, mu gane cewar zanga-zanga ba shine mafita ba. Zanga-zanga akwai, ba wai an hana zanga-zanga ba ne, ba wai zanga-zanga haramun ba ne, a zanga-zanga halal ne, a yardajjen abu ne a kundin tsarin mulkin Najeriya.
Sosai.
Kundin tsarin mulki ya ba da dama ka yi zanga-zanga, amma zanga-zangan ta wace hanya? Akwai abubuwan da za ku yi idan kuka samu marubuta a cikin ku ƙwararru, wai musamman ma yanzu da ake amfani da shafukan sada zumunta, ku yi ta rubuce rubucen ku na cewar abu kaza, abu kaza ɗin nan ya wannan. Idan kuka aka gagara magance muku, ku tafi ku dimfari majalisar dokokin ƙasar nan, ku je kuwa ku je ku samu kwamitin da suke lura da wannan ɓangare din, ku rubuta musu koken ku, ku rubuta musu matsalolin al'umma da suke buƙata. Idan ba a ɗauki mataki ba, sai ku koma ku je ku samu al'ummar ku wanda inda kuka fito, ku gaya musu, ko kuma ƙungiyoyin ku zauna ku yi tattauna tsakanin ku cewar fa to gashi gashi, abu kaza da abu kaza matsala ce fa, ya haifar da matsala a ƙasar nan, amma zuwa yanzu mun je mun bi duk hanyoyin da ya kamata a bi, abu ya faskara. Yanzu shine muka dawo gare ku, da mu da ku da 'ya'yanmu da ƙannenmu da jikokinmu da tattaɓa kunne da waye waye, duka abin nan ya shafe mu. Don haka mun ɗauki mataki, tunda wane shine yake wakiltar mu kuma an same shi yaƙi ya saurari koken al'umma. To don haka yanzu siyasa na gaba ba ma buƙatar za mu canza shi. Inda haka ake wa 'yan siyasan nan, wani bai zai sake raina talaka ba. Yanzu an raina talaka saboda mai talakan ya raina kansa. Ana cin mutuncin talaka, ana cin zarafin talaka, ana an manta talaka kawai shikenan. An ɗauki talaka kawai amfaninsa shine a shekara 4 a yi amfani da shi sau ɗaya kawai, shine amfaninsa. Wannan katin na ƙuri'ar ta da ka je ka dangwala, aikinka ya ƙare, amfaninka kuma ya ƙare. Yanzu kuma sai ka ringa karɓan kebulbula, in kebulbula ne ka ringa karɓan su na tsawon shekara 4 aka je ka karɓa, ba sassautawa.
Kuma Baka ma da daman ka yi kuka saboda kai da kanka ka jawo kanka.
Kwarai da gaske.
Za ka fito ka ce shugabanninmu kaza ne, duk kai ka jawo kanka. A to gaskiya.
To kin ga, to da ya kamata a ce a talakawa mu farka, mu fahimci cewar ina muka dosa.
Sosai.
Wannan harkar ta cewar wane kaza, wane kaza, wane ne yake da laifi, wane ne suke da laifi, mun yadda. Ai mun ji tattaunawa da aka yi da Sanata Ali Ndume, Daga wata kafar a kafar watsa labarai, inda yake magana, yake nuna kokensa dangane da batun maganan a cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana karya dokoki wajen me, wajen bada wato mukamai na abin shafi harkoki da dai makamantansu. To kuma kin ga gaskiya ne. Yau in aka ce maka ka ɗauki abubuwa da yawa, ba wai an hana ba ne a ɗauki ɗan kudu ko kuma wannan ba ne, amma ko kundin tsarin mulki ya ba dama, saboda abun nan yanki, ƙasar nan yanki yanki ne.
Sosai.
Kowane yanki yana da buƙata a yi masa adalci.
Gaskiya.
To kin ga kenan ya kamata a ce mutane mu ringa lura da dai makamantansu. To ina ganin Fatima, za mu je hutun rabin lokaci, ki kai mu alabashi da muka je muka dawo
sai mu shigo da bakon mu. To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu shigo da bakon mu. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji irin kanun labarai da muka karanto muku daga jaridu daban-daban. Kamar yadda muka shaida muku tun farko cewar yau shirin ya karɓi bakoncin wato Dr. wato Talba Hamza, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan siyasa kuma masana falsafan siyasa, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yanzu kasance lokaci ya riga ya tafi, ba ta ba da lokaci ba, kawai za mu je ga bakonmu. Honorable, barka da shigowa.
Barkan mu dai, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah.
Barkanka da shigowa.
Barkan mu dai.
To alhamdulillah, bari mu fara da jaridan ta wato Voice of Liberty, inda ta buga babban labarin da cewar kusan kaso 90 cikin 100 na rashin tsaro ya ragu a Najeriya a cikin watanni 10, in ji mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Me za ka iya cewa, duk da ma akwai abubuwa da yawa ana gani, amma tun da dai kai ne ko ne masana tattalin arziki kuma masu shari'a kan al'amura ne da kullum, za ka fi gaya wa masu kallo halin da ake ciki?
A masu kallo, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da ƙara haɗuwa bayan ɗan tsawon lokaci.
Gaskiya.
Malam Abdul Fatah, kamar maganar da ka yi a cikin kaso 90 ko a cikin kaso 100 kaso 90, kamar yadda shi Malam Nuhu Ribadu ya faɗa cewa harkan an samu karuwa ko to mu tambaya za mu yi ga masu kallo.
Cikin 100. An samu
Yawa, ba a daɗe ba aka samu akwai tsohon kamar za a ce darakta janar kenan na masu horaswa NYSC kenan, Tsiga.
Hukumar na bautar ƙasa.
Shi ma Nuhun da kanshi ya je taya murna dan an kwato shi daga hannun masu garkuwa da mutane, kuma bacin an biya fansa.
garkuwa da
Akwai kuma nan muka tattauna wanda sarki ne na ina ne ɗin nan wanda aka ce kafin aje shi ma ya mutu.
Gobir.
Na Gobir. To wannan na bar mu masu kallo su amsa ci gaba aka yi. Kuma wannan da shi kamar magana shi Tsiga, duka duka ba a yi sati 2 ba da karɓo shi da aka yi, bacin wajen shafe wajen wata ɗaya da wajen kwana 10 ko kwana 20. So magana ce ta yanayi yadda idan mutane tunda su sun san me suke ji. Yanzu kamar mutum ne ka gaya masa cewa ko ina akwai wadatuwa, akwai wadatar rayuwa, akwai wannan. To kaga idan su suna ganin in har haka ne, haka ne, in ko ba haka wani su za su amsa kansu da kansu.
Na'am, mu leƙa mu kalli wasu kalamai na shi Sanata Ali Ndume daga jihar Borno, inda ya bayyana a wani kafar watsa labarai inda yake wato kalubalantar a wato shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu dangane da fifita wani yanki da kuma saba ka'ida na wajen rabon mukamai a wato ƙasar nan, inda kuma yake cewa ya san cewar akwai wanda za su yi haushi, wanda za su yi masa haushi dangane da faɗan wannan kalamai da ya. Sannan kuma ya ce a waɗanda suke taimaka shugaban ƙasa wato a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akwai shawarwarin da ba sa ba shi shawaran da ya kamata.
To mu tsaya mu gani. A kodayaushe mun sha faɗa a nan gidan talabijin, Malam Bahaushe shi ya san abin da muke kira kima, shi ya san abin da muke cewa ta ido, shi ya san abin da ake cewa ya kana. Duk al'ada ce ta Malam Bahaushe. Amma da ka cire wannan ka tafi, shi dama ko da zai taho yana da blueprint ɗinsa. Mutum ne dai wajen shekara 30 ko 35 yana da wani ciwo gyambo a zuciyarsa na abin da aka yi nullifying ɗin June 12, zaɓen Abiola. To tun daga wannan ya ajiye yaya zai yi ya dawo. In baka manta ba, har aka zo aka yi taron wani taro da tsohon head of state, ma'ana da masu Babangida, yadda ya dinga tafka da warwara, ya dinga cewa ba shi ya soke zaɓen Abiola ba, Janar Sani Abacha ne mariga, Allah masu gafara. So duk waɗannan abubuwa ne da za ka gane cewa forces ne wanda shi abibin ya hango, wanda idan bai warware wannan abubuwan ba da matsala. Kuma kamar abin da shi Sanata Ndume yake faɗa, abubuwa nawa ne wanda aka kai sanatin ya tashi ya yunkuri ya yi magana. Yanzu misali kamar dokar ta ɓaci da aka sa a Rivers, a jihar Rivers, ya tashi a yunkuri, sai Tambuwal ne yake cewa wannan dokar da aka sa ba a samu kaso 3 na majalisar dattawa ba. So kaga Mutane ne wanda su ba ruwansu da zancen me dama su al'ummarsu suka sa a gaba. Kai ne dan arewa, kai ne malam Bahaushe, ya rage gare ka ka farka. In za ka yi tunani, ka yi tunani, don shi ba ruwansa. Wannan ita ce magana mafi inganci. So idan ka zo ka duba ka ɗauka, kai da me aka barka a yankinka? Yankunan can gaba ki ɗaya magana ake ta yi. Jiya nake ganin bidiyo gwamnan Edo. Idan ka ga yadda ya je zube wa sarkinsu, abin zai baka mamaki. Zubewa ya ba da hannun ma, sarkin ya miƙa mai hannu ya ƙi karɓa.
Saboda girmamawa.
Saboda girmama sarautar, don dalili sarautar ta girme shi. To a wajensa abin girmamawa ce. Ya sarautar ka take a arewa?
Inda kake.
Ya al'adar ka take? Ya mu'amalar ka take da yan uwanka? So abubuwa ne da ya kamata mu zo mu checks and balance. Najeriya ka ƙi kaso ko da maganar da aka yi maganar amalgamation 1914, har yanzu Najeriya bata zama amalgamated ba. Zance kuwa akwai bambancin al'ada, akwai bambancin yare, akwai bambancin addini. Waɗannan bambance-bambancen ya sa suna tasiri musamman a fannin siyasa da kuma wajen rabe-raben mukamai.
Amma dakta, akwai ziyarar da gwamnoni suka kai wa tsohon shugaban kasa, wato Muhammadu Buhari, a gidansa da ke jihar Kaduna. Sun bayyana masa jin daɗin su dangane da yadda har yanzu 'yan ƙasa sun aminta, sun yadda, suna jin daɗin mulkin jam'iyyar APC. Shin ba ganin cewa 'yan ƙasa sun gamsu da ita jam'iyyar?
Ba magana ce ta jam'iyyar APC ba, magana ce ta Buhari yana da wata soyayya da talaka yake son sa a matsayinsa na Buhari. Ba jam'iyya ce ake yi wa ba. In har jam'iyya ake yi wa, da tuni ire-iren su Malam Nasir El-Rufai da bai bar jam'iyyar ba, wanda da su ne kusan jigo kuma ko kuma wasu ginshiki wanda su suka dinga fitowa ganin cewa ma da aka ce ba za a yi firamare su don su tabbatar da cewa sai an yi demokradiyya, suka kai shugaba Muhammadu Buhari kara da gwamna na takwaransa na Kogi. So idan wannan magana kake, in har dan magana jin daɗin jam'iyya ne, babu mutumin da ya kai mutum jam'iyyar da ta bashi dama ya shekara 8 a gwamna, kuma dan kan wata buƙata ta kuma ya canza wata jam'iyya. Ka kenan ba su kai wa'annan mutanen ba, dan talaka yana da wata soyayya ce tashi ta daban ta Buhari. Soyayyar Buhari ake, ba soyayyar jam'iyya ba.
To me zaka iya cewa dangane da batun ita ƙasar Amurka da ta tsoma baki dangane da wato lalle lalle a maida shi Siminalayi Fubara kan mukaminsa, shi dakataccen gwamnati?
Ai abinda mutane suka gagara ganewa, akwai abinda muke kira veto power, akwai abinda muke kira supreme da duk tafiya suke. Idan ka ɗauki duk iko na Ubangiji, to idan kana maganan ƙarfin iko ne da ba fi iko, to ka zo gwamnatin Najeriya. To shi shugaban ƙasa abin da ya amfani da shi, wanda ko an kawo majalisa ko ba an kai masa ba, a matsayinsa na wanda ya zama Grand Commander in Chief, wannan GCFR ɗin, in mutane ba su gane ba, su gane me ake nufi, shi ne zai iya yanke da shawara wanda idan ya tashi daga bacci zai ce ga baki ɗayan kyautar Najeriya.
Shi da na iko.
Yana da wannan ikon, supremacy ne nashi, veto power ne. Mu dawo lokacin da aka cire dan uwanka Hamza Al-Mustapha da Jonathan ya cire shi, me yasa ku ce me yasa ya cire shi bacin yana jiran wa'adin mutuwa? So duk shugaban kasa suna da wannan check and balance. Kuma abin da yasa ya faru haka, democracy dinmu it's no more of democracy, it's more of autocracy. Don lokacin da Abacha yake ƙoƙarin dawa ya tazarci, magana ne daga mulkin soja zai dawo farar hula. To shi yasa aka yi constitutions din, aka yi constitutions din kaman yanayin tafiyar da gwamnatin soja. Idan ka ɗauki demokradiyyar Najeriya, Malam Abdul Fatah, za ka lura cewa kusan ya fi kama da mulkin soja dan a maganar siyasa da ake da kuma ragowar ƙasashen duniya yadda suke tafi da harkar mulkin su.
Sosai. To dakta, mu duba labarin nan da The Punch ta rawaito, inda take cewa watan ainihin gwamnoni suna shige da fita fice saboda su ga ƙananan hukumomi, shugaban ƙananan hukumomi ba su cika sharuɗan da za su buɗe banki a babban banki na ƙasa ba, Asusun banki na ƙasa ba.
banki.
To shin ya kake kallon labarin nan, duba da ana zargin saboda ba sa son su ƙananan hukumomin ne, shugaban ƙananan hukumomi su ringa cin gashin kansu na kuɗi wanda shugaban ƙasa ya ce za a ba
su kai tsaye?
A kamar yadda nake faɗa a kodayaushe, ba mu da matsaloli a ƙasar nan sama da gwamnoni. Su ne matsalolin mu gaba ke ɗaya. Idan ka duba policy na shi Mai girma shugaban kasa, idan ka cire son zuciya irin wurin raba mukamai na wurin yan uwansu ne, dama sun daɗe ba sa ciki, dole ya kamata namu idan namu aka ce wanda uwarsu take bakin murhu mai a Hausa take ha fuskanta. In ka ɗauki matsalar, ba mu da wata matsala sama da na gwamnoni. Su kuma gwamnoni a kodayaushe idan kika ɗauki wannan autonomy ɗin na ƙananan hukumomi kika cire daga hannunsu, to da ke ma za ki zama Her Excellency, don wannan autonomy din ne yake ba su dama duk mutumin da ya zo zai yi takara na shugaban kasa ko takarar gwamna ko sanata, wannan ƙananan hukumomin suna ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi guda 774 da muke da su a Najeriya. To idan kika ɗaukewa gwamna ƙananan hukumomi, kamar kin cire masa wannan executive gwamna ɗin ne. To su kuma ba sa so. To amma idan ana buƙata a samu dividend of democracy, a samu roman demokradiyya, can ne daga shugaban kasa, gwamna, chairman, kansila. To sai aka tsaya kawai daga shugaban kasa zuwa gwamna. To kin ga kenan wanda suke ƙananan hukumomi da mazaɓu, wanda kuma galibin su su ne mutanen da suke neman a taimakawa, kin ga ba za a samu wannan can din ba. To a gaskiya kira kuma na sha magana da dama a kafafen yada labarai kan cewa gwamnoni in har suna maganar da suke ƙoƙarin cewa suna yi ne don al'ummarsu, to su bar shugaban kasa ya tafi da wannan harkar asusun nan na bai ɗaya, don suna ta ƙoƙari. Na ga Minister of Finance kwanaki wa ko sati 2 ne ko 3 da ya wuce, suna sa ran cewa za a fara sakan wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su. To idan aka fara sakewa chairman ɗin ƙaramar hukuma kuɗi, za ka samu cewa ba mamaki chairman ɗin ƙaramar hukuma yana da damar da zai iya ba da kwangila ta biliyan 1, ta biliyan 2, ta biliyan 3. To haka idan ko chairman ɗin ƙaramar hukuma zai iya cire kuɗi biliyan 3, to lalle kuwa ƙaramar hukuma dole za ka samu cewa an samu abubuwa suna tafiya a mazaɓin da gundumomin da suke wannan ƙananan hukumomin, za a samu canji na rayuwa, don shi shugaban ƙaramar hukuma ya fi kusa da talaka akan gwamna. Kin fuskanta ai? To gwamnoni ya kamata mutane su zo su yi ca na cewa gwamnoni su ƙyale shugaban ƙasa. Wannan policy da ya policy ne mai kyau, wanda idan ana son a kai ga shi talaka sosai zuwa grassroots, to dole sai an samu wannan chain din ta yadda daga chairman ya samu, to akwai ƙananan mazaɓu da ake faɗa kenan, ward kansiloli ne su, to su ne ake za su samu, su suke kusa da al'umma. So idan ba haka, kawai magana ce ta mugunta kuma magana ce da suke son su dinga riƙe wannan dafafan ikon na sai yadda suka so a jihohinsu.
Sosai. To doctor, To dakta, mu duba labarin nan da aka ce an tura sojoji ƙasa jihar Plateau don kwantar da tarzoman da yake faruwa a sashin da ake faɗace-faɗace.
To, bismillah.
Shin ya ka kalli labarin nan? Sojoji ne ya kamata a tura ko kuma a'a, watan ainihin su police ne ya kamata a tura?
A kamar duk inda aka samu issue of, aka ce irin an samu ko anarchy ko massacre ko mayhem, a yi haƙuri, kamar an samu ko kisa ko kuma wani ana tunanin rashin jituwa tsakanin ko ma wani irin abubuwa da zai haifar ko kuma zai ignifying ɗin matsala. So galibi za ka duba yanayin ka gani. Kuma idan kika ɗauki kaman garin Plateau, gari ne wanda ya yi ƙaurin suna wurin rikice-rikicen addini, gari ne ya yi ƙaurin suna na ƙabilanci, wanda kuma mutanen nan ga baki ɗayansu 'yan Plateau ɗin nan ba su kai mutanen Dala ba. So da za su haƙura da su bari, akwai manufa da Ubangiji ya yi cewa garinsu ne, amma kuma akwai mutanen da za su rayu a wannan. Kuma ba doka ita ta ƙasa, a matsayin ki na 'yan Najeriya za ki iya tafiya Rivers ki zaman ki kuma ki takarar gwamna ko kuma ki takarar duk kujerar da ake takara a Rivers. Za ka iya tafiya Lagos a matsayin ka na ɗan Najeriya ka yi takarar duk kujerar da za ka yi. So ina kira ga shi gwamnan ya yi iya ƙoƙari, don magana ta gaskiya dole wannan incident ɗin, inda kika samu rashin bambance-bambancen kabilanci da kama abin da na faɗa ɗazun da muka yi shimfiɗa da yare da kuma addini, to dole za a samu wannan rashin jituwar.
kabila,
Amma idan ana samun sensitization, ana samun wayewa na kusan kullum cewa akwai manufar da Ubangiji ya sa muka zo muka zauna a matsayinmu na ƙasa, akwai manufa da ta sa muka zo muka zauna a matsayinmu na jiha, to wannan zai rage duk Tashin tashina da kuma tashin hankali da ake da duk da wasu, akwai abin da muke kira conflict entrepreneurs. Su wa'annan mutanen su sun fi jin daɗi ne idan ana wannan rigimar, sai su zo su ɗauki abin da za su sata na jihar, na arzikin jihar, a sanda kuma ake ta ƙoƙarin kwantar da tarzoma.
Baya ga wannan, mu leka mu shiga wato a ma'aikatar wato hukumar alhazai ta ƙasa, inda tun bara ake ta kakanin kai har da abin da ya kai ga cin shi shugaban kujerar shi shugaban wato hukumar, wato Jalal Arabi a bara. Sannan kuma izo yanzu wannan shi ma sabon shugaba da ya zo shi Professor Sale, wanda na san izuwa yanzu ana nan an samu rarrabuwan kai tsakanin ita hukumar gudanarwa.
Professor Sale.
Sun zargi shi shugaban da rashin bin ka'idodi. Wannan kuma shi shugaban ya fito ya ce a'a, duk abin da ake ana yin sa ne bisa ka'ida.
A ina ji wace shekara ce wacce aka zo shi shugaban, kamar arabin ne, lokacin arabi ne da aka ce mahajjata sun biya sama da mutum dubu kaza ba su samu damar zuwa ba. To duk wannan yana da alaka da abin da muke kira inconsistencies. Kamar yadda muka yi magana, duk abin da za ka bayar, Abdulfatah, ka san kana sa abu ne akan gurbinsa. So duk mutumin da ya zama na cewa kuma al'umma ce da kuma ƙasar ce yake sanya wa aiki, to dole dole zai cire son zuciyarsa ya ije, ya ga cewa yaya zai yi serving ɗan mutane ta yadda idan ko baya nan za a iya cewa lokacin wani kaza mun ji daɗi, lokacin wani kaza an samu kaza, lokacin wani kaza an samu kaza. Wannan shine.
Na'am, to ba ga wannan, mu kalli zanga-zangan da aka ya faru jiya, wanda ya kai ga 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zangan da barkono mai sa hawaye a nan birnin tarayya Abuja da kuma jihar Rivers da kuma wato a jihar Lagos. Shin izuwa yanzu zanga-zanga tana iya haifar da ɗa mai ido a irin abubuwan da ake ta gani a cikin abubuwan da suka yi kwalan suka daddaga sun da cewar a kama mummunan shugabanci, a ƙarshen mummunan shugabanci a ƙasar nan da dai makamantansu?
Abin da nake so a kodayaushe mutane su gane, idan ka lura kamar wannan protest ɗin nan da aka yi kwanaki na arewa, wanda kusan dandazon jama'a suka fito, kaga da ƙarshe kaga illar abin da protest ɗin ya haifar, zanga-zangar. So ni na fi ganin cewa in har mutane suna da damar da za su ba da shawara ko kuma suna da damar suke son su yi kira ga gwamnati, akwai hanyoyi da dama wanda idan za su bi, in suka bi wannan hanyar, saƙon kuma zai isa. In har so suke duniya ta san cewa ga abin da halin da Najeriya take ciki, Malam Abdul Fatah, to duk zai na ɗaya daga cikin hanya da za a bi. Ni na fi ganin wannan a matsayin hanya salama wacce ta fi sauƙi akan da ka fito zanga-zanga. Da abin da yake faruwa, akwai wanda su kwata-kwata ma ba su san me ake nufi da zanga-zangar ba. Ka fuskanta a yi. So kawai da zaran an zo, ƙoƙari suke kawai, to mutane ne dama ka samu baka da control ɗinsu, masu ɗauke-ɗauke su yi, masu fashe-fashe su yi. Ka fuskanta a yi, hatta raunuka har da kashe-kashe ana yi.
Kwarai da gaske.
Yawa, to irin wannan wa because mutane ne da dama, mutane ne da yawa wanda baka da control a kansu. So na fi ganin cewa idan mutane suna da sako da za su gaya gwamnati don ta gyara, ko kuma suna son su kira ta ga ta gyara, akwai hanyoyi da dama da za su bi su gaya mata kuma duniya ta ji. Ina ga ba wai sai ta fuskar zanga-zanga ba. Idan duk sanda kai zanga-zanga, da ƙarshe za ka tadda an samu asarar dukiya, an samu asarar rayuka da sauransu.
Na'am, baya ga wannan, mu kalli batun wato a haraji, ƙarin haraji da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tafka wasu ƙasashe, wanda kuma hada Najeriya, wanda ya ba Najeriya din dama ƙwararru masana tattalin arziki su zauna su yi wato nazari da kuma wato a su yi nazari dangane da wato a kasafin kuɗin shekarar 2025, wanda ma ana ganin ke kamar haka din zai taimaka wajen samar da guraben aiki a Najeriya. Shin menene ra'ayinka?
In tambaye ka, akwai zuwan shugaban ƙasar Ghana da yi, a yadda muka ji ya zo ne on schedule. To Najeriya ce ƙasa kaɗai take da porous border, kowa zai iya shigowa Ta ko ta ina.
ta ko ta ina.
Yau idan ka zo ka ce za ka tsabtace harkar, kamar policy da Malam Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya kawo na rufe bodoji, akwai hikima a hakan na tantance waye zai shigo maka ƙasa. A Najeriya ne kaɗai ake yin haka, amma duk ƙasashen da suka ci gaba dole za su san je ok, ya alaƙa take da mu.
Kana ganewa ai? Ya meye manufarku da ƙasar mu? Ya alakar idan aka ci gaba ko kuma mu'amala aka ci gaba, akwai ƙasar za ta ƙaru ko ba za ta ƙaru ba? Duk suna dubawa ne bukatun ƙasar ta fi tasu personal buƙata. To mu kuma a Najeriya buƙatar mu ta personal buƙata, wanda da ni da malama da kai yanzu idan aka zo aka ce to wannan gidan tebur ya kamata a ga ya za a yi, ya za a yi, ga kuɗin kaso da kuɗin gudanarwa, hajja ta ce to ita ma kamata ai tana da gudanar kaza, shikenan sai mu raba ma gama.
Na'am. Ya gamsuwar ka da yadda ita jam'iyyar APC ke gudanar da harkokinta kamun lodayinta?
Maganar gamsuwa, kamar ya ce na gaya maka, kamar shi muka fara fashin baki a kai, muka fara shimfiɗa na ganin cewa an samu daga kaso 190 babu na harkar insecurity. To haka yake duk baki ɗaya, ba insecurity ba, ɓangaren tattali, ɓangaren harkar ilimi, ɓangaren harkar gudanarwa, ɓangaren harkar gwamnati, duk babu wani abu da za ka zo ka ce yau za ka iya rubutawa ka ji, don abu ne harketin yake yi tashi kawai sama, irin wannan tashin zaɓen da ake magana, abu kawai tashi yake daga nan kawai sai tafi haka. To abin da ake ta fuskanta kenan. Amma dan duk wani policy na APC babu. Talaka da suka ce sun yi ne jam'iyyar don talaka, talakan kuma ya fi kowa shan wahalarta, talakan ya fi kowa rashin jin daɗinta. Don na farko ba shi da infrastructure, ba shi da healthcare, ba shi da harkar ilimi da ragowa abubuwa da dama. So idan ka zo ka duba sai ka ga cewa kusan kullum abu ne da muke ta maimaitawa guda ɗaya. Kowace jam'iyya ce ma dama in har ba wannan matsalar ce, har yanzu Najeriya baka wuce matsalar ilimi ba, baka wuce matsalar ruwan sha ba, baka wuce matsalar asibiti ba. Wa'anda kuma shekara kamar 200 ko 300 baya wasu ƙasashen daga baya suka samu 'yanci sun zo sun huce gaba.
sun zo sun samu
So duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutane su gane in har sun tashi gabatar da ko kuma za su yi zaɓe ko kuma za su yi wani abun da kuma su dinga sa ƙasar a addu'a, don mu ma da halinmu ka fuskanta ai. Sai ka ji mutumin da yake sai da gyaɗa sai ya ce maka wai dala ta tashi. Na mai alaƙar gyaɗa da dala?
Lalle dai
ka fuskanta. To duk da haka da shi ma yana ganin so dole sai ka gyara kowane ɓangare ya gyara, aka gyara, sannan kuma ka nemi abin da ake kira almusta'an, ma'ana wannan daga wurin Ubangiji.
Ka nemi taimakon Ubangiji.
Haka.
To wannan haka yake. Ina jin dakta za mu karkare shirin anan, alabashi da muka samu wani lokacin kuma ka zo ka domin a yin wani fashin bakin ko kuma a shirin siyasa. Muna godiya da amsa wannan gaita da kai.
Muna godiya ta
Masu kallon mu, duka duka za mu dasa aya cikin shirin namu na yau. Za mu na ma ba ku haƙuri na rashin buɗe muku wato waya akan lokaci, kasancewar bakon namu ya zo a makare. Kamar yadda kuka sani, a birnin tarayya Abuja akwai cunkoson ababen hawa, akwai wato ayyuka da ake taya a cikin birni. Wasu wuraren sai ka yi ta zazzagayawa, ka yi ta zazzagaya kafin ka samu hanya. Wannan shi yasa bakon namu ya makara. To amma dai mu kasance da ku kasance tare da mu a gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu a Honorable Dr. wato Talba Hamza da kuma abokiyar aiki na
Fatima Muhammad Mudi.
Da sauran abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.